Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Girki ta yi sosai, shinkafa da wake da mai, saboda ta san Abdallah na son wake da shinkafa. Da ya dawo gida ya ga abinci sai ya tambaye ta. Ta yi murmushi ta ce, kuɗi na samu daga sama, saboda ya santa da ƙoƙarin yin 'yan dabaru irin na matan gida, ya sa bai matsa da ko son sanin yadda aka yi ba, kuskuren farko da ya kenan. Ya ci abincin ya koma bakin aikin shi a caɓa. Ba ƙaramin baƙin ciki ya yi ba da sarki ya warke ragar har ma ya koma al'amuran shi. Yanzu ya zai yi? Alƙawari ne da zuciyar shi sai ya samu sarautar nan ko ta wani hali. Sai da aka tashi fada kafin ya dire gaban malamin tsubbun shi. Waziri, kwana da yawa. Ko har an fara shirin wankan sarautar ne? Malam ya faɗa yana zolayar shi. Ya kuta ya ce, muna fata dai gafarta malam. To me bayani? Aiki fa yayi kyau malam. Sai dai ina ga yana da sauran kwana gaba don ciwon da ya kama shi tamkar zai mutu. Amma yanzu haka bai daɗe da komawa cikin gidan shi ba. Ban san abin da yake jira ba da ba zai kauce ya bani wuri ba. Malam ya yi murmushi ce, ka ji waziri kai, yo aka gaya maka gadon sarauta wasa ne? Ai duk wanda ya haushi to sai dai tilasta sa ya bar shi, amma ba dan ya so ba. To ni yanzu gafarta malam, me abin yi? Ya ce, to gaskiya ban san abin yi ba, saboda na yi mamakin yadda ya tsallake siraɗin layan nan. Abu ɗaya aka yi wanda ya ƙetarar da shi siraɗi, shine ayoyin Allah. Tabbas suna karya duk wani tsafi da surƙulle, don haka ina jin shi aka yi. Shi ma na yi gafarta malam, don kamar na sani na hana, to ashe baya ba zani na yi, daga baya aka yi mishi. Kuma ga alama yana da kula sosai. Ka san idan mutum ya zamo mai kula da ibada, to da wahala asiri ya yi tasiri a kan shi sosai. Waziri Zayyanu ya soma gyaɗa kanshi tamkar ƙadangare. To yanzu ni malam me ya abin yi? Malam ya ce, to daga gare ni dai sai dai in ce gaskiya da sauƙi, saboda wannan layar ita ce ƙarshen abin da zan iya maka. Amma dai akwai wata shawarar da nake ga ita ce mafita. Me zai hana ka samo wata mace ka shirya mata abin da kake so ta yi maka? In ya so tun da shi sarkin nan yana son haihuwa kuma yana da damar ƙara aure, sai ka san yadda kai ka sa sarkin ya aure ta. Idan ya aure ta sai ta yi maka abin da kake so cikin sauƙi ba tare da kun samu matsala ba. Ina fatan ka gane. Waziri ya ce, ban fahimta ba gafarta malam, yanzu idan ya yi auren matar ta haihu, ai ga magaji, ni ba na kai kaina ga sarauta ba tun daga mai wuri ya zo. Ya ce, baka fahimce ni ba waziri, abin da nake nufi a nan shine tun kafin ka sa sarkin ya yi auren, sai ya zamo ka gama tsarawa ita matar da za ka aura ɗin duk abin da kake so, ya zamo dai ka sa an aure ta ne saboda ta yi maka abin da kake so. A taƙaice dai ya zamo auren kwangila ne. Sai ka faɗa mata duk abin da za ka iya bata a matsayin ladar aurenta da ladar aikinta. Ka gane yanzu ko? Waziri ce, to idan na fahimce ka malam, in samu wata mace wadda zan faɗa mata ƙudurina, sai kuma in sa sarkin ya aure ta. Idan ya aure ta sai ta ida min ƙudurina in sallame ta. Haka nake nufi. Waziri ya tara numfashinsa da cewa, da kyau malam, ka kawo shawara mai kyau, na kuma gode sosai. Sai dai gaskiya ban san wadda zan samu ta yi min wannan aikin ba, sai dai in saka cigiya ko Allah ya sa in dace. To in haka ne in kwatanta maka wani gida mana, ka je can ka samu yarinyar ku yi magana. Eh to malam, a yakan in dai kana ganin ba matsala. Eh to babu, saboda yarinyar ta zo nan wurina ta ce min in samo mata miji, amma fa ita fa ba ta son talaka, mai ɗan wani abu take so, saboda ta tsinci talauci. Kusan sau uku ana saka mata ranar aure tana fasawa saboda ba masu kuɗi ba ne. Kaga ko ai ba za ta ƙi auren sarki ba. Sosai ma ko malam. Kai amma na ji daɗin shawarar ka malam. Na gode sosai, Allah ya ƙaro hasken makaranta. Yanzu sai a kwatanta min gidansu da sunanta sai in ji yadda za mu yi. A take malam ya kwatanta mishi gidansu ya kuma gane. To malam menene sunanta ne? Ya ce sunanta Abida. Ya ƙara da cewa to malam godiya fa nake, zan koma sai na zo maka da bayanin komai. Suka yi bankwana ya tashi ya tafi. To masu sauraro, mu koma gidan Inna.
Na kira ka ne dama don in sanar da kai ka je gidansu Talatu ku zanta akan maganar bikinku, saboda na tambaye ta kana zuwa, ta ce min baka zuwa, baka kuma yi mata waya. Ya dube ta ya ce, "Inna, ko za ki min alfarma a ɗaga bikin nan sai bayan Sadiya ta haihu?" Ta ce, "Me zai dame mu da haihuwar matarka? Ba ta ita muke yi ba, babu abin da zai shafe mu da haihuwarta. Ai ka so hidiman ne ta yi maka yawa. Duka duka yaushe ne ta haihu? Ko fa wata 7 ba a yi ba, har ta sake wani cikin? In banda baka ganewa, ko wannan yawan haihuwar bai isa ya sa ka yi wa kanka gata ba? To kai ka jiyo, ni dai abin da zan faɗa maka, ka je wurin Talatu ku zanta, idan da hali ma ka yi mata 'yar kyauta don ta san kana son ta." Ya ce, "To shikenan inna. Sai dai gaskiya ba zan rufe miki ba, har ga Allah ba ni son Talatu. Zan dai cika umarninki ne. Amma batun so, ko can baya ban so ta ba, bari yanzu da ta gama tsofewa a hanyar jami'a. Don haka zan je dai mu gaisa. Kyauta kuma ko na yi mata ba burge ta zan yi ba, saboda ta daɗe da samun abin da zan bata. Ni dai da za ki taimake ni inna, da kin janye min batun zuwa gidansu, saboda na san ko na je takaici kurum zan kwaso." Ta ce, "Ba kuma zan janye maka ba, sai ka je ko takaicin ka kwaso. So kuma da kake maganar ba ka son Talatu, ai ni bana buƙatar ka so ta, aurenta kuma ya zame maka farale. Bugu da ƙari, ba gudu ba ja da baya sai fa in na mutu. Kai ko na mutu sai ka auri Talatu, don alƙawari ne irin na muddin rai." "To shikenan inna, Allah ya shige mana gaba." Ta ce, "To amin." Ya miƙe ya yi mata sallama, ta rako shi da harara. Ko da ta ga yanayin da ya shigo, ya tabbatar mata da kiran innar ba abu ne mai daɗi ba. Don haka ta ɗora mishi kalmar haƙuri, ta yi ta ƙara tunatar da shi girman iyaye. Ya dube ta ce, "Sadiya, inna fa da gaske take son ta yi min auren Talatu. Au, kai ka ɗauka wasa take yi? Kar fa ka mance zaman 'ya'yan nan ne da muka zaɓa. Kaga ko aure ai ba fashi. Ni kuwa sai nake ganin ba abin damuwa ba ne abban Afra. Komai fa in na yi maka za ta yi, to me zai dame ka? Rashin so ma ai abin damuwa ne." Ya ce, "Babu Talatu a rayuwata, tsarinmu ma ba iri ɗaya ba ne, ko wannan ai ya ishe ni damuwa." Ta ce, "To kar wannan ya dame ka. Abin da nake gani, ka yi biyayya ga inna, sai ka ga Allah ya kawo maka mafita a cikin salama. Amma idan ka ce za ka yi fito na fito da ita, to sakamakonka ba zai yi kyau ba." Ya ce, "Ba ni nake ji ba, ke nake ji." Ta ce, "Kar ka damu, ni kuma kai nake tausayawa. Ina kuma son in raka ka zuwa aljanna." Ya miƙe, "Bari in je gidansu Talatun, tun da haka take so." Dam, ta ji gabanta ya buga. Zance zai je? Da sauri ta yaƙi shaiɗan da kishi. Tana kallo ya yi wanka, ya sauya kaya, ya fice daga cikin gidan. Daurewa fa kawai take yi, amma fa ta ciki na ciki. Su kishi manya. "Abida, Abida, don Allah ki tsaya ki ji man." Da sauri ya sha gabanta. "Haba don Allah, me yasa kike min haka?" Ta auno mishi rara. "Au, dan an saka mana rana da kai sai ka ce na zamo matarka da har za ka riƙa tare ni a titi akan in bi umarninka dole? Kai tsaya fa ka ji Murtala, ni fa ba ɗanɗana ni kai da ƙasa ba, bare har ka tuma. Baka san dama maleji zan yi da kai ba, to ka je gaba ka nemi matar aurenka." "Ah, haba Abida, to me yayi zafi haka shi ba wuta ba?" Ta ce, "Na dai faɗa maka, ina dalilin da za ka biyo ni kana yi min kwararato akan kunne?" Ta ja tsaki mai tsanani, ta yi gaba abinta, ya bi ta da kallo. Allah ya sani yana son Abida so ba na wasa ba, duk da abokan shi sun sha faɗa mishi Abida ba matar aure ba ce, saboda kuwa sau uku ana saka mata rana ana fasawa saboda ba su da kuɗi. Ya karyata wannan magana saboda shi gashi an saka masa ranar auren har sauran wata 2 a yi bikin, sai gashi wai tana faɗa mishi wai ya je ya nemi wata. Auren shi shi ɗin wai maleji za ta yi da shi idan ta aure shi. Gaske ko zaulaya? Jiki a sanye ya bar wurin, sare shi ɗaya ma babu kowa a wurin da ta yarfa shi. Ta isa gidansu wanda yake kewaye da zana, saboda ruwa ya kaɗa bango ba a sami zarafin tadawa ba. Shi ne aka rage shi da zana, sai tsaki take ja tamkar tsaka. Kai tsaye ta shige cikin kicin ɗin nasu saboda yunwar da take kwakularta. Ta soma buɗe tukwane da kwanoni, babu komai sai wani gayan tuwo, shi ma tun na jiya ne. Ta kuma jan tsaki ta fito ta isa ɗakinsu inda ta iske mahaifiyarta na sallah. Ta yi ta jan tsaki har uwar ta sallame sallah. Ta dube ta, "Me dalilin ki da zaki ta sani a gaba kina ta sha min tsamiya?" "Babu komai," ta faɗa tana zuto baki. "To idan ma wani abu ne ba sai ki yi magana ba, Amma ki tsaya kina ta min tsaki, halayen wa kike ji? Eh, ta faɗa fuskarta a ɗaure. To ƙaramar yarinya ce ke da sai an tsaya ana lallaɓar ki, ki faɗa abin da kike so? Ita ma uwar ta ja nata tsakin. Sai ki duba saman kabet akwai sauran gari. Idan suga za ki sa to, idan kuma kuli za ki sa sai ki zo ki daka. Ta dubi uwar, kwaki inna? Ta ce, to kin zarta ajin kwakin ne? Idan kina jin a jikinki ya zarta na kwakin, sai ki bari, ai ba dole ba ne, tunda yunwar ba ƙanwar uwarki ba ce. Ta jawo ledar garin ta ɗiba a kofi ta zuba ruwa. Duk hakin da ke ciki ya taso sama. Ta ja tsaki ta zubar da ruwan kofin, ta zuba sugan a ciki. Hawaye ta soma, a dole ya sa ta shan garin. Wannan matsin rayuwar da suke fuskanta a gidan nasu ya sa take burin ta auri mai kuɗi. Shi sa take shafa wa idonta kwalli, ta matsatsake su duk wanda aka saka musu rana da shi. Ta ce, sai ta ce ta fasa saboda kada tarihi ya maimaita kanshi. Da dare ya yi ma ba wani girki suka yi ba, sai dan abin da ba a rasa ba. Tana kwance tana karanta wani littafi mai suna Zan Fasa Ƙwai, saboda gwana ce sosai a karatun. Ƙanwarta ta shigo ɗakin. Anti ki zo ana kiranki a waje. Da sauri ta ce wa yarinyar, koma ki ce bana nan. Yarinyar ta juya ta isar da sakonta. Ita kuma a zatonta Murtala ne ya zo, don da gaske take yi ta fasa auren shi. Shi kuma Waziri Zayyanu da aka ce mishi bata na, sai tafi da niyyar zai dawo gobe har ya bayyana mata abin da ke tare da shi. Allah ya sa dai ta yarda. To masu sauraro, mu koma gidansu Talatu. Ta dube shi, ta dubi mashin ɗin shi wanda ya gurzu da wahala har ya zama dattijo. Ta ja ƙaramin tsaki, ka shigo daga ciki ko? A'a, nan ma ya isa, saboda bisa hanya nake. Ta taɓe baki. Sai aka yi rashin sa'a ni ɗin ba jure tsayuwa nake yi ba. Yaya kenan? Ya ce sai mu gaisa in sallame ki in tafi. Ta kuma ɗaura fuska, amma dai da irin wannan zuwan gwara dai ba a zo ba. Ya ce, aiko bai kamata ki faɗa haka ba, saboda ko da a tsaitsayen aka zo, ai ya kora a kai ƙarar ba a zo ba. Ta dube shi a sakarkarce. Sai ka ce wani namijin ƙwarai. Bari fa ka ji in gaya maka Abdallah, yanzu fa ba da bace. Ko a dama ƙuruciya ce ta ɗebe ni har na yi abin da na yi. A yanzu ko na san kare na son farauta, da me ka zo? Ya dube ta ido cikin ido ya ce, na zo da alheri kamar yadda na san ɗa na gari yana yin biyayya ko da baya so, matuƙar iyaye suka saka shi. Au, idan na fahimce ka, saka ka aka yi ka aure ni, ba muradin kanka kai ba. Ya ce, kusan haka. Sai dai na ji daɗi da kika iya tantance yanzu ba da bace. Ko a daɗin ai kin san matsayin da nake ɗaukar ki. Da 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 yanzu duk ɗaya. Wata wainar dai amma ba ta wake ba. Inda da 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 yanzu duk ɗaya, ai ba su yi rana ba. Tun da tafe suke da gagarumar matsalar da ba ta warkewa, akasin ni da ake son yin garkuwa da ni don kuɓutar da ɗan dannau. To bari in fito maka fili in biya maka karatun don ba lalle ne ka gane zancen ba. Ina da sharaɗi matuƙar ka aure ni. Ba fa zan zauna da matsiyaciyar matarka mai farar ƙafa ba. In ban da ƙaddara ma ina ni ina auren mijin mai farar ƙafa in ba son sa kai a cikin uƙuba ba. Ba ta rufe baki ba ta ji yatsun shi biyar a fatar fuskarta. Dabba da ke mara tunani, na zarta ki keta idona ki ci mutuncin matata. Ko tana da aibun da ya fi wannan, ai ta fi ki, tunda ita iyayenta sun yi mata gata, ba su barta tana yawo a jami'a ba, kuma suka suturta ta suka kai ta ɗakin mijinta, ba ta kuma yi nauyin kasuwa ba har a tallata ta Allah da Annabi a zo a aure ta ba. Ki kula ki kuma kiyaye, in dai ba za ki girmama ta ba, to ki kalle ta ko ki ɗauki idanunki daga kanta kawai. Idan ko kin ce ba haka ba, zan baki mamaki. Ina son ta da farar kafarta take take ƙasar da take takawa a yanzu, wacce ni ta fiye minki, sai ki koyi ki tausasa lafazi a kanta. Tana dafe da inda ya mare ta har ya tada mashin ɗin shi ya tafi, bata sauke hannun daga inda ta ji marin ba, haka kuma bata magantu ba. Mamaki take yi na garjejen ƙato ya cire hannu ya tsinka mata mari har gidan ubanta ba tare da ta ɗauki mataki ba. Dabba mara tunani, kalaman da ke ta yawo a kwanyarta kenan. Ta sauke hannunta tare da sosa wurin, kamar ni a mare ni? Ko da yake ba laifinka ba ne. Da ba a tallata maka ni ba, da ba ka zo har gidanmu ka faɗa min magana ba, har ka mare ni. To amma ka ɗauki bashi, zan ɗauki fansa a inda ba ka yi zato ba. Zan nuna maka ni ma ƙwallon shegiya ce. Mu zuba mu gani ni da kai shege ka fasa. Ta shiga ciki ba tare da ta faɗa wa momi yadda suka yi ba.
To masu sauraro, mu koma gidan Anti Kwalba. Ya zage kwanjin shi sai tafkarta yake da wani murtuƙaƙƙen bel, saboda rashin imani ma da gindin bel ɗin yake ta jibgarta, tamkar ya samu ƙato ɗan uwan shi. Sai ihu take tana kuka, amma babu wanda ya zo domin kawo mata ɗauki. Can wata ta fito daga ɗakinta, kunnenta toshe da bututun zuƙo sauti a waya. Tana bin waƙar da ke tashi a dodon kunnenta, amma ko kallon su ba ta yi ba, bare ta ba da haƙuri. Ta yi burush ɗinta ta koma ɗakinta ta turo ƙyaure. Shiko bai fasa jibgarta ba, sai ma janta da ya yi ƙasa tamkar ya ja shara ya nufi waje da ita. Bai ko tausaya mata ba, ko don ganin kayan da ke jikinta ba wasu na kirki ba ne, saboda siket ne iya gwiwa sai rigar mama ita kaɗai, amma yake mata wannan cin mutuncin. Can ya karyo kwana da katuwar jakar shi da doguwar jallabiyar shi. A yau har da ice shadow a idon shi. In ba sani kai ba, ko hango shi kai daga nesa, ka rantse da Allah mace ce. Da azamar shi ya ƙaraso yana yarfa hannuwa. Na shiga uku ni ta maƙera. Me zan gani haka? Kai gwanki, ai kai dangantali kun shige irin haka. Rufa ta kasaya ta irin wannan bankaɗa haka? Barni da shegiya in jijjiga ta. Wai me ta yi maka ne haka? Don ubanta banda ta ɗauki mutane 'yan iska, bayan ta san mun ɗaura dadiro da ita shine take zagayawa tana cin amana ta? Dama ana faɗa min ban yadda ba. Sai da na gani da idona. Daga bari in je in siyo sigari shine ta fita tun jiya, sai yau da safe ta dawo. Tana can tana iskanci. To ku bar ni in jinyata ta, in ya so in ga uban da zai ce don me. Ya kuwa shiga zabga mata bel ɗin tana ihu. Eh, in dai haka ne gantali baki yi daidai ba, har ma kin san kun ɗaura dadiro, ai sai ki kiyaye tunda bai rasa ki da ci da sha ba. Hatta dai kuɗin sigari da surosi yana baki. To me zai sa ki ci amanar shi? Eh lallai gwanki jibgarta ko don gobe ta kiyaye. Ya wuce yana ɗangala hannu yana rausaya tare da fari da idanu. Kwalba ta fito ta ƙwaci gantali daga hannun gwanki tana ta bashi haƙuri. Tana cewa gantali ba za ta sake ba. Gantali ta zo ta yi wanka inda zazzaɓi ya rufe ta. Ga jikinta duk ya fashe saboda ƙarfen bel ɗin da ya yi amfani da shi. Tuni ta soma rawar sanyi. Haka ta ƙurundune a bargo. Awa 3 bata rufa ba sai ga gwanki ya shigo inda ya iske ta kwance zazzaɓi ya rufe ta. Da sauri ya je ya siyo mata magani da abinci ya zo ya bata. Sai gashi ya bige da zaman jinya. Kafin yamma tuni gantali ta warware suka ɗinke ita da gwanki. Tamkar wani abu bai faru ba. Bariki kenan. Ƙuda ya iso gidan na Anti Kwalba don ya ji abin da ke faruwa a zuwan da kwalbar ta yi a gidan da ya tura ta. Baki kira ni ba uwar 'yan sharri, me ke zuwa yana dawowa. Kwalba ta gano maka abin mamaki ƙuda. Kai lallai dole ka faɗa. Mata irin wannan wahala suke. Ya katse ta. Yanzu ya aka yi da nasara ko? Ta ce, sosai ma kuwa, domin a cikin talauci take. Na kuma kula tana buƙatar ƙawar duniya. Ya ce, alhamdulillahi yanzu na ji batu. Ya zaro damin kuɗi na 'yan dubu-dubu ya aje mata. Ki bata wannan ta soma riƙewa kafin ki ɗora mata darasi na gaba. Sai dai gaskiya ba na son ki ja lokaci. Na so ki murtsike aurenta ko da tsiya ne, in ya so sai in saka kai. Kwalba ta ɗauki kuɗin. Kar ka damu, ka samu matan nan ka gama ƙuda. Kar ka mance da sunana Kwalba uwar 'yan shari, ko kin fashe da sauran shari. Ya katse ta da cewa, to ina so ki nuna min sharrinki akan matan nan. Ta ce, to shikenan, ba ni kwana 2. To masu sauraro, mu koma gidansu Abida. Ni kam Allah ya sani na gaji da abin nan naki Abida. Yau asara na, gobe ki ce kin fasa. To Allah ya sani sai dai ki koma can dangin iyayenki maza, in ya so sai ki duk abin da kike so. Ni kam babu mai zagi na ba da alhaki na ba. Dama na ce idan har kika yi wa Murtala tsiyan nan to za mu raba jiha. To kin yi duk abin da kika yi kika kore shi. To ya aiko a bashi kayan shi, na kuma bashi. Sai ki zo ki haɗa kayanki ki koma dangin ubanki. Ta ce ki yi haƙuri inna, in dai abin da nake ɗauka mijin nawa ne bai zo ba. Da ya zo sai ki ga an yi. Ita ƙaddara tana faruwa ne bisa yadda Allah ya aiko ta. Kar ki ɗauki alhakin ƙaddara, alheri kurum ke zuwa daga Allah. Akasin haka daga kai kanka ne. Murtala shine mutum na huɗu da kika wulaƙanta. To Allah ya sani na gaji, kuma ba zan yadda a zage ni ba da haƙƙina ba. To ina ke ma kin kore ni, bare dangin ubana da ba kara gare su ba bare zumunci. Ki duba fa tun da baba ya mutu.
Ko su zo su duba mu ba wanda ya zo ya yi. Ki dai haƙuri, yanzu insha Allahu zan duba mai ɗan maiƙo-maiƙo yadda ke ma za ki huta. Don Allah ya sani da saurayina na farko mai kuɗi ne, da yanzu na daɗe a gidan miji. Ni dai na tsani talauci. Ai na ji daɗi shine gari ba sabo ba. Uwar ta gyaɗa kai, Allah ya shirye ki Abida. A hankali ta amsa da amin inna. Tana ɗan ƙaramin murmushi. Da dare Waziri Zayyanu ya sake dawowa wurin Abida. Ya tura yaro ya kira mishi ita. Da sauri ta fito don ta ga mai kiranta. A zatonta Murtala ne ya dawo. A fusace ta fito don ta wanke shi da soso da sabulu mai ƙamshi. Sai dai ganin Waziri ya sa ta mai da makamanta. Kallo ɗaya ya mata ya ji ta buge shi. Ba don yana burin hawa kan gadon mulki ba da ya aure ta. Mace ce mai kyau ta nuna wa sa'a. Ita ma ɗin ganin shi a huce ya sa ta dakatawa. Sannan ki, ya faɗa yana murmushi. Ta amsa da yawa sannu, ko ke ce Abida? Ta amsa da eh, ni ce. Lafiya? Eh, lafiya lau. Dama na zo don mu gaisa mu kuma sada zumunci, duk da na san baki san ni ba. Ta yi murmushi. Eh, gaskiya ban san ka ba. Ya ce haka ne. Ai ni ya kamata in gabatar da kaina gare ki yadda za ki fahimta. Haka ne. Ya ce, to sunana Waziri Zayyanu, wazirin Sarki Abdurrahman. Da sauri Abida ta zaro ido. Ranka ya daɗe, shine ka bari na barka a tsaye? Bari in ɗauko maka kujera. Da sauri ta koma gida ta kinkimo mishi kujera ta roba ta aza mishi. Ko mu shiga daga ciki? Ya ce, a'a, nan ma ya yi Abida, na gode. Ashe dai kirkinki yawa ne da shi. Ta ce, ba dole ba ranka ya daɗe, sarauta ba wasa ba. Kina da abin dariya Abida. Ta ce, Allah ko ranka ya daɗe, babu abin da ke burge ni da irin sarauta. Ina so in tako likafa, in haye doki, in je kilisa. Ya ce, aiko mafarkinki ya kusa zama gaskiya, matuƙar dai za ki min yadda nike so, gaba ma da abin da kika zano. Ta dafe ƙirji, da gaske ranka ya daɗe? Aiko wallahi zan yi maka abin da ya fi wanda ka buƙata ma. Waziri Zayyanu ya yi gyaran murya. Wato Abida, na zo gare ki ne don mu taimaki juna. Sai kuma Allah ya sa na ji ina son in aure ki, don gaskiya kin yi min 100%. Abida ta yi murmushi saboda daɗin da maganar shi ta yi mata. Ashe dai burinta zai cika na ta auri mai kuɗi. Sai gashi Allah da ikon shi ya aiko mata da saraki, wato waziri. Ta maganta, aiko wallahi ni ma ina maraba da kai ranka ya daɗe. Ya tara numfashinta. Aiko Abida sai na ga shekaruna sun kusa 50. Aiko baka tsufa ba ranka ya daɗe, kuma ni a tsarina na fi son in auri tsohon saboda ya fi yaran iya riƙon mace da biɗa. Akasin yaran da ba su san komai ba sai furta kalaman "I love you" a waje, da an shiga gida kuma sai sorry, saboda yawansu ƙarya ta fi yawa a al'amarinsu. Ya ce, haka ne kam Abida, sai dai na tabbata a yanzu zai yi wahala a samu mace mai irin tsinkayenki da hangen nesanki. Na gode ranka ya daɗe. Ya ce, wato Abida, ina so ki amince min da abin da zan ce miki, ki kuma yi min alkawari akan abin da nake son mu tsara. Kar ka damu ranka ya daɗe, ba da matsala, zan yi duk abin da kake so. Ya ce, to da kyau Malama Abida. Wata sarauta nake son ta garin nan, shine nake son in yi amfani da ke. Ki zamo mini tsani na ida isa kan gadon sarautar. Duban shi ta yi da sauri tare da dafe ƙirji. Ta yaya hakan zai yiwu ranka ya daɗe? Ya ce, kwantar da hankalinki Abida, abu ne mai sauƙi kuma mai riba a gare ki. Ta bi shi da idanu. Ya ce, auren kwangila nake so ki min wanda zai ƙare idan burina na samun sarauta ya cika. Zan kuma biya ki kuɗi masu tsoka in dai kika gama aikin ki. To masu sauraro, lallai akwai mugun kulli kenan. To bari dai mu ga wani irin auren kwangila waziri yake so Abida ta yi masa. Marubuciyar littafin, wato Hadiza Bara'u Gidan Iko, ta ce ku biyo 'yar gidan iko sannu a hankali cikin littafi na biyu. Sai ni Jarumi 'Yar Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Matar Sarki, littafi na biyu, nan ba da daɗewa ba, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na Ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.